A cikin labaran namu na yau za ku ji cewa ƙungiyar Arsenal tana ƙoƙarin tarwatsa sauran zaman lafiya da ƙungiyar Barcelona take da, yayin da kuma za ku ji cewa bayan ɗaukar 'yan wasa biyu da Manchester United ta yi, yanzu ƙungiyar ta bayyana ɗan wasa na uku da za ta ɗauka. Shin ko ka san cewa bayan da Manchester United ta nuna wa Real Madrid zafin nama wajen ɗaukar Leny Yoro, shin ko ka san Real Madrid ta sake wani sabon shiri kan ɗan wasan baya? Shin kuma ko ka san ita ma ƙungiyar Aston Villa tana ƙoƙarin ƙara hurawa Barcelona wutar murhun da take a kai? Domin sanin hakan, ku dai biyo mu a cikin bidiyon. Shin kuma mai sauraro, ko ka san muna ɗauke da rahoto da zai baka mamaki akan takun sakar da Haaland yake yi da Kylian Mbappe, wanda har ta sa Erling Haaland ya tabbatar da cewa ba zai koma Real Madrid ba, sai dai Barcelona akan wani dalili? Mai sauraro, idan kana son sanin dalilin, ka biyo mu cikin bidiyo ɗin tamu, amma dan Allah idan wannan ne zuwan ka na farko, ka daure ka danna mana alamar subscribe, domin hakan zai ba mu ƙwarin gwiwa cewa kuna jin daɗin labaran namu da muke kawo muku. Idan kuma ba wannan ne zuwan ku na farko ba, ku daure ku danna mana alamar like, sannan ku yi mana comment. Ba tare da ɓata lokaci ba, za mu wuce a cikin labaran namu, inda za ku ji cewar ƙungiyar Arsenal tana ƙoƙarin shiga hancin ƙungiyar Barcelona ta duƙunƙuni ta hanyar tarwatsa mata sauran zaman lafiyarta, inda take ƙoƙarin ɗaukar 'yan wasa biyu da Barcelona ke zawarci, Mikel Merino da Nico Williams, a wannan bazarar. Ƙungiyar ta Gunners za ta ƙara ƙarfafa 'yan wasanta a kasuwar musayar 'yan wasa a ƙoƙarinta na lashe kofin Premier League bayan da Manchester City ta yi masu ingiza mai kan tururuwa har sau biyu a shekaru biyun baya. Domin suna dab da lashe kofin sai Manchester City ta samu damar sauko da su daga saman gasar. Kuma an fahimci cewa kocin Mikel Arteta yana son ƙarfafa ƙungiyarsa tare da Mikel Merino da Williams bayan da ya kalli yadda suke da basira haɗe da fa'idojinsu da suka nuna a Euro ta shekarar 2024. Abin takaici ga ƙungiyar Arsenal shine rahotanni daga ƙasar Spain sun nuna cewa suna bayan ƙungiyar Barcelona wajen zawarcin Mikel Merino da Nico Williams, waɗanda ke taka leda Real Sociedad da kuma Athletic Bilbao. Yanzu dole ne Barcelona ta tashi tsaye domin ganin ta ɗauki 'yan wasan biyu, idan ba haka ba Arsenal na dab da jiƙa mata aiki. A nan kuma za ku ji cewa bayan tafiyar Alvaro Morata zuwa ƙungiyar AC Milan, ƙungiyar Atletico Madrid ta shirya ci gaba da zawarcin ɗan wasan Manchester City Julian Alvarez. Yayin da kuma anan za ku ji cewa ƙungiyar Liverpool na aiki tuƙuru don ƙoƙarin doke ƙungiyar Manchester United da Arsenal wajen ɗaukar ɗan wasan bayan ƙungiyar Sporting Lisbon Goncalo Inacio, wanda kuɗin fansar kwantaragin sa ya kai euro miliyan 60. A nan kuma za ku ji cewa bayan sun ɗauki Joshua Zirkzee da Leny Yoro, Manchester United ta mayar da hankalinta kan ɗan wasan tsakiya. Ɗan wasa Manuel Ugarte ya kasance babban burinsu a cewar jaridar Sport News. Ana sa ran ɗan wasan na ƙasar Uruguay zai bar Paris Saint-Germain a bazara. Manchester United na iya ba ɗan wasan gurbi sosai a ƙungiyar, wanda ya kasance tsohon ɗan wasan ƙungiyar Sporting Lisbon, ta hanyar siyar da Casemiro, wanda yake samun zawarci daga gasar Saudi Pro League. Mai sauraro, kada dai ka manta ka danna mana alamar subscribe. A nan kuma za ku ji cewa ƙungiyar Chelsea za ta kara da ƙungiyar Aston Villa da Tottenham da Napoli wajen siyan ɗan wasan baya na ƙungiyar Atletico Madrid Mario Hermoso. A nan kuma za ku ji cewa ƙungiyoyin gasar Saudiya biyu, Al Ittihad da Al Qadisiyah, na neman ɗan wasan Tottenham Richarlison, yayin da kuma jaridar Talksport ta bayyana cewa West Ham United ta lashe gasar neman siyan ɗan wasan gefen ƙungiyar Arsenal Reiss Nelson, wanda aka kiyasta kuɗinsa akan fam miliyan 25. A nan kuma za ku ji cewa Real Madrid da alama ta rasa ɗan wasan wanda ya kammala komawa Manchester United, wato Leny Yoro, kuma yanzu tana shirya zawarcin ɗan wasa Aymeric Laporte. Ƙungiyar ta Spaniya ta kasance tana farautar ɗan wasan Lille, amma ba ta son ta biya kuɗin da ƙungiyar Lille take so a biya a kansa, yayin da suke fatan samun sa a cikin watanni 12 masu zuwa a kyauta, wato lokacin da kwantaraginsa zai ƙare kenan. Amma Manchester United ta shiga cikin cinikin kuma ta samu nasarar shawo kan ɗan wasan, inda a taƙaice dai ta yi nasara akan Real Madrid ta hanyar ɗaukar ɗan wasan zuwa gasar Premier League. Yanzu Real Madrid ta canza zaɓi, inda za su iya kusantar Laporte, wanda a halin yanzu yake buga ƙwallon ƙafa a Saudi Arabia tare da Al Nassr, wato ƙungiyar da Cristiano Ronaldo yake taka leda. Dan wasan bayan na ƙasar Sifaniya ya jaddada ingancinsa a gasar Euro yayin da ya lashe gasar tare da ƙasarsa Sifaniya. Real Madrid na neman ƙarin ɗan wasan baya na tsakiya wanda zai fafata tare da Eder Militao, Antonio Rudiger da kuma David Alaba. A baya sun kasance suna neman matashin ɗan wasan na baya, amma Laporte mai shekaru 30 zai iya zama mafita mai mahimmanci ga al'amuransu na tsarin tsaron baya, cewar jaridar Mundo Deportivo. Mai sauraro, shin kana son ƙungiyar Real Madrid ta ɗauki ɗan wasa Aymeric Laporte ko kuma baka sha'awar ganin sa a Santiago Bernabeu? Ka gaya mana a comment section. Kuma kada ka manta ka danna mana alamar subscribe. Haka zalika, ita ma ƙungiyar Aston Villa na ƙoƙarin ƙara hura wutar murhu da aka aza ƙungiyar Barcelona, bayan da rahotanni sun nuna cewa Aston Villa na da ƙwarin gwiwar cewa za su iya siyan Joao Felix, bayan da wasu rahotanni ke tabbatar da cewa ba zai iya komawa Barcelona ba. Shi kuma yanzu kocin ƙungiyar na Aston Villa, Unai Emery, yana sha'awar siyan ɗan wasan. Rahoton ya ci gaba da cewa gaskiya ƙungiyar Aston Villa na iya samun matsala mai tsanani a gasar zakarun Turai a kakar wasa ta bana saboda rashin gogaggun 'yan wasa, kuma wannan shine lokacinsu na farko da za su buga gasar tun bayan da aka sauya ma gasar suna. Kuma sun samu wannan damar ne bayan koci Unai Emery ya kammala kakar wasan da ta gabata a matsayi na huɗu a gasar Premier League. Dan wasan da ya buga wasan ƙarshe na gasar zakarun Turai a kakar wasan da ta gabata, Ian Maatsen, ya koma ƙungiyar ta Aston Villa, yayin da 'yan wasa biyu daga Juventus, Enzo Barrenechea da Samuel Iling Jr., suka koma ƙungiyar, kuma Ross Barkley da Cameron Archer su ma sun koma ƙungiyar. Har ila yau, tarkon da ƙungiyar suka dana akan dan wasa Amadou Onana yana akan aiki, yayin da majiyoyi suka shaida wa jaridar Teamtalk cewa Aston Villa na iya kasancewa da kyau a kakar wasa mai zuwa. A nan kuma za ku ji cewa an ruwaito cewa ɗan wasan Manchester City Erling Haaland ba zai yi tunanin koma Real Madrid ba don raba gari tare da Kylian Mbappe, domin bai son buga wasa a ƙungiya ɗaya tare da Mbappe. A maimakon hakan, zai fi son Barcelona a matsayin makomarsa ta gaba. An bayyana cewa Erling Haaland nan da wani lokaci kaɗan zai bar Manchester City, duk da shekaru 2 ya yi a City, kuma yana da sauran shekaru 3 a kan yarjejeniyarsa ta yanzu. Kuma duk da cewa Manchester City tana jin daɗin samun ɗaya daga cikin manyan 'yan wasan gaba a ƙungiyar tata a duniya. Fitaccen ɗan wasan na ƙasar Norway ya zura ƙwallaye 90 kuma ya taimaka aka zura ƙwallaye 15 a wasanni 98 da ya buga wa ƙungiyar ta Manchester City. Kuma tabbas ƙwallayen da zai zura za su fi wannan yawa kafin ƙarshen kwantaraginsa da ƙungiyar. Amma lokacin da kwantaraginsa zai ƙare, Haaland ba shakka zai samu damarmaki a wasu manyan ƙungiyoyi a duniya. Ƙungiyar Real Madrid da ta daɗe tana kallon shi kuma tana fatan cewa zai iya komawa ƙungiyar, ganin cewa manyan 'yan wasan duniya sun buga mata wasa, inda Cristiano Ronaldo, Gareth Bale da Mbappe na ɗaya daga cikin manyan 'yan wasan da suka sanya rigar ƙungiyar a baya-bayan nan. Amma yanzu da alama komawar Mbappe zuwa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Sifaniya ya haifar da yiwuwar ƙin komawar Haaland ƙungiyar. Rahotanni daga ƙasar Sifaniya sun nuna cewa ɗan wasan na Manchester City ya sake tunanin zaɓinsa tun bayan da ɗan wasan na Faransa ya koma Real Madrid, saboda baya tunanin cewa zai zama babban ɗan wasa a Real Madrid saboda Kylian Mbappe. A halin da ake ciki yanzu, Haaland ya fi son komawa Barcelona, amma kuma komawa babbar ƙungiyar ta La Liga wato Barcelona abu ne wanda ba zai yiwu ba a yanzu. Duk da cewar idan ya koma Barcelona zai zama babban ɗan wasa kamar yadda Mbappe zai zama a Real Madrid, amma a halin da suke ciki na kuɗi yanzu, komawa Barcelona da alama ba zai yiwu ba, domin har yanzu ba su kammala ɗaukar wani sabon ɗan wasa a yarjejeniyar dindindin ba. Kuma da alama zawarcin da suke yi wa ɗan wasa Nico Williams ba zai yiwu ba shi ma, domin za su kashe fam miliyan 58 kawai, kuma ba su da wannan kuɗin. Haaland idan City za ta sayar da shi a cikin shekaru 2 masu zuwa, za su nemi kuɗi da yawa. Don haka yanayin matsalar kuɗin Barcelona dole ne ta canza sosai don samun damar samun sa. Idan ba haka ba, za su yi fatan za su iya samun shi da zarar kwantaraginsa a Etihad ya ƙare nan da shekaru 3. Amma a lokacin Kylian Mbappe ƙila zai iya sauya tunaninsa ya ce zai iya barin Real Madrid, domin wasan ƙwallo mace ce mai ciki, ba a san abin da za ta haifa ba har sai ta haihu. To magoya bayan Real Madrid, menene kuke tunani bayan Haaland ya bayyana cewa shi fa ba zai koma ƙungiyar Real Madrid ba saboda zuwan Kylian Mbappe? Da alama fa Erling Haaland ya tsorata, domin Kylian Mbappe zai iya disa shi hazaƙarsa. Abin da Haaland yake tsoro kenan, shi ya saka ya nuna cewa ba zai koma ƙungiyar ta Real Madrid ba. Amma wannan iya fahimtar mu ce, ku gaya mana fahimtar ku a comment section. Muna godiya da kasancewa da mu da kuke, amma ku tabbatar da kun daure kun danna mana alamar subscribe, domin hakan zai sa kuke samun sabbin labaranmu na gaba, kuma hakan zai ba mu ƙwarin gwiwa ci gaba da kawo muku labaran ƙwallon ƙafa. Alamun kenan kuna jin daɗin labaran namu idan har kuka danna mana alamar subscribe.
Ball will fall for Nasri.